Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu masu sauraron mu, barkamu da warhaka. Ya ibada, to Allah ya karɓa mana, Allah ya sa muna daga cikin bayan da suke dacewa da ceton rahama. Allah ya ji kan iyayenmu, Allah ya albarkaci zuri'anmu, Allah ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Allah ya sa kuma mu yi kyakkyawan ƙarshe. To kamar ko da yaushe, yanzu ma ga mu a sabon labarinmu mai suna Mijin Mace Ɗaya. Mijin Mace Ɗaya wallafar Rufaida Umar ne, wadda muka fi sani da Rufi Umar. Kuma Rufaida Umar dai ba sabuwa ba ce a wannan gidan, mun ka karanta labaranta da dama waɗanda sun yi making impact kuma an ƙaru, an samu nishaɗi, haka zalika an ilmantu. To yau ma gata da Mijin Mace Ɗaya, da fatan za ku bibiye shi domin jin yadda aka yi zama mijin mace ɗaya. Shin ra'ayinsa ne, ko mata ce ta sa ya zama mijin mace ɗaya? To ku dai biyo ni don jin yadda za ta kaya. Bismillahi Rahmanir Rahim. Mijin Mace Ɗaya, kashi na ɗaya. Sannu sannu budurwar ke tafiya a cikin layin nasu. Doguwar riga a baya ce a jikinta sai mayafinta. Ƙafafunta ko silifas ne, duk sun ci wuya sun koɗe. Ya yi daidai da danno da motar da ya a cikin layin. Gudu yake har yana tada ƙura. Dan daga nesa ya hango ta tana tafe. Hakan ya sa ya dinga zuba mata ruwan hon. Ƙarar hon ɗin gaba ɗaya sai ta rikita ta. Ta rasa gefen da za ta yi ta tsira. A dole ya rage gudun da yake. Ransa a ɓace gota ta zai gefen hagunta ya wuce, sai dai kuma sakamakon hon ɗin da bai daina yi mata ba, ya sa ta kasa fahimta hanyar nufa. Da saurinta ta yi gefen hagu, banda Allah ya kiyaye da babu abin da zai hana ya bige ta. Wani wawan birki ya taka, ji kake ƙi. Wannan ya janyo ta tsaya cak tana toshe kunnenta, sannan ta sa ihu. "Wayyo na mutu!" Shi ne abin da ta faɗi iyaka ƙarfinta. Fitowa ya daga mota cikin tsananin fushi, bai yi wata wata ba ya kwashe ta da mari yana bambami. "Stupid girl, are you blind? Ke da ƙiƙiyar ina ce? Idan mutuwar kike buƙata ba sai ki je tsakiyar titi ki zauna ba? Ku mutane ba kwa son zaman lafiya? Ko da yaushe cikin janyo wa mutum bala'i kuke?" Wani dattijo wanda ya zo wucewa a keke daidai sanda matashin ya ci birki ya faka don kallo. Ya ƙaraso wajen da tuni yara suka fara dandazo. Fuskar budurwar ya kalla, hawa ya kwance akan fuskarta. Ranta ko da a ɓace. Bayan gama magana saurayin ya dube shi. "Ka yi haƙuri bawan Allah, wallahi makauniya ce, ɗiyar maƙwabcina ce. Ke Khadija, me yasa kika fito ke kaɗai?" Tsaki saurayin ya lokacin da ya ƙura ƙwayar idanunta ido. Gashi dai kamar tana gani, amma abin mamaki ba ta ganin. "Amma ita ɗin ai ba kurma ba ce, na san ta ji hon ɗin." Ya ƙara magana cikin fushi. Da ni ita ma ta tunzuro, ta nuna motarsa da yatsa, ita wai a lalle shi ta nuna. Cikin ɗaga murya ta ce, "Kai na yi ɗin, na shiga gaban naka sai mu ga abin da za ka yi. Wallahi da a ce yau ina ganin ka da sai ka raina kanka. Ban ga mutumin da zai mare ni ba in ƙyale shi. Kai awa, kana tafa da wata rubabbiyar motarka a cikin layin da yake kunshe da mutane har kana da bakin da zaka buɗe ka zagi mutane? To, haba DJ, ki yi haƙuri tunda Allah ya kiyaye bai bige ki ba." Saurayin ya taɓe baki ya girgiza kai kafin ya koma cikin motarsa. Ba zai iya tsayawa jin shirmanta ba. Ita kuwa tana tsaye tana faman surfa bala'i. Ko kusa ba ta da masaniyar cewar baya wajen. Sai da ta ji ƙarar bas da kuma ƙu na tayar da motar. Sannan ta tsayar da yatsanta tana waige. "Mutumin banza, yana ina ne? Wai tafiya yayi?" "Ya tafi DJ. Ke dai baki da haƙuri. Kamata ya ki bashi haƙuri, ba wai ki biye mishi ku ta hayaniya ba. Banda ma abinki ke da ba gani kike ba, ina ke ina faɗa da irin waɗannan bayan Allah." Ai sai ta hau huci. "Haba baffa, ai kuna ganin marin da ya min, amma ko haƙuri bai bayar ba ya tafi. Sannan ya kusa kaɗe ni, nan ɗin ma ya gaza bani haƙuri. To Allah ya isar min." Duk wannan bayanin cikin muryar kuka take yin sa. Dan da take a rayuwarta ba a taɓa marinta ba. Iyayenta suna ji da ita suna tattalinta. Haka kawai wani ƙato ya mare ta a titi. Ji take kamar ya kwashe fata fuskar tata sakamakon zafin da har lokacin bai bari ba. Kuka sosai take tana shafa fuska. Dan tuni wajen ya jawur a banka da faran mace. "Ke, kama hannunta ki mata jagora zuwa gida," cewar dattijan yana kallon wata yarinya 'yar layin. Ba musu ta kama hannun Khadijan zuwa gidansu. Babban mace ce mai kimanin shekaru 41. Tana tsaye a ɗan madaidaicin tsakar gidan nata sanye da dogon hijabi. Sai ya faɗa take wa wata matashiyar budurwa. "Aikin banza! Kin san halin Dije idan ta yi fushi yadda take da matsala. Ita ba ido ba ta ce za ta bi hanya. To wallahi idan wani abu ya same ta sai na saba miki Kairat. Mu je!"
Jiki a sanye Kairat ta fara bin bayan mamansu. Tana mamakin yadda maman tasu bata fahimci taurin kai irin na Khadija ba. Inda ta yi fushi, to fa kowaye ba za ta saurare shi ba, sai ta ce za ta bi hanya ita ɗaya. Dan kafin su ƙarasa zaure suka ji muryar Khadijan tana kuka. Har rige-rigen ƙarasa suka yi. Mama ta tare ta da sauri tana dafa kafaɗarta. Inna lillahi, ke lafiya? Me ya faru da ke, Dije? Khadija ta hau lalube tana ta taɓa fuskar mamanta. Mama, ke ce wai? Mama ta ja ta suka shiga filin tsakar gidan, har da yarinyar kuwa. Ni ce Dije, ki bar kukan nan, sanar da ni abin da aka yi miki. Kafin ta yi magana, carab yarinyar ta cafe ta hau basu labari. Nan suka ɗauki salati, Khadija ta ƙara ƙarfin kukanta. Wallahi ai na ɗauki muryarsa, wata rana sai na rama marin da ya min. Haka kawai a gidanmu ba a duka na, shi kuma ya kama ya mare ni. Ji inda ya mare ni fa, gurin ma dai ya dame ni da zafi. Da wata kwarɓaɓɓiyar motarsa. La, Anti Khadija, ba kwarɓaɓɓiya ba ce ba fa, wallahi ta yi kyau kamar ma sabuwa. Cewar yarinya. Khadija ta hayayyako mata, ta juya tana fuskantar Kairat duk a zatanta yarinya ce. To ni ina ruwana, ko yau ya siya ta, ni dai ban yafe abin da ya min ba, zai ga sakayya, ai ba ni na ɗora kaina makantar ba. Mama ta rungume ta, ki yi haƙuri Dije, ki yi haƙuri kin ji, kansa yawa. Ke kuma Bintu mun gode, tafi gida kada Yakumba ta neme ki. Yarinya ta fita da gudunta, a lokacin kuma Kairat ta matso ta dafa ta. ‘Yar uwata sorry, na san laifina ne. Jin muryar Kairat ta sa ta ɗaure fuska ta kauda kanta gefe gami da ture hannunta daga kan kafaɗarta ba tare da ta tanka mata ba. Da na Kairat idanunta suka ciko da ƙwalla, ganin an kusa yi mata asarar ‘yar uwa rabin jiki. Ki yi haƙuri, to shirya an kai ki gidan gwaggwan. Cikin faɗa Khadijan ta ce, ba na so, ki bar shi. Ai ni ma gani ne ba na yi, ba wai zuciya na rasa ba. Kairat za ta yi magana mama ta yi mata nuni da ta yi shiru. Gana haka sai ta juya ta koma ɗakinsu. Da kyar mama ta lallaɓa Khadija ta yi shiru. Tas! Ya ɗauke shi da mari. Gaba ɗaya mutanen da ke falon sun razana. Cikin fusata ya nuna shi da yatsa. Wannan ya zama karo na farko kuma na ƙarshe. Kada ka yarda na ƙara kama ka da irin wannan laifin. Ko mun dare ya zama ka kwana a cikin gidan nan. Ba na son yawon banza. Wannan ya nuna min ko a can wajen ma ba karatu kake ba, shashanci kake yi. Shikenan, mu zuba ni da kai. Zan sa a bincika min. Muddin na samu mummunan labari a kanka, wallahi ba za ka ƙara fita daga ƙasar nan da sunan karatu ba. Ke kuma, ya juya ga matarsa uwar ‘ya'yansa, ki ja masa kunne, domin na lura duk a cikin yarana halin shi ya sha bamban da na saura. I won't take it. Daga haka ya juya a fusace, ya ɗauki hularsa ta yunifom ɗin sojoji ya yi hanyar sashensa. Yana tafiya sauran ya juya a fusace zai fita. Jamal ya tsaya cak jin muryar mahaifiyarsa. Ta ƙaraso da sauri ta dafa kafaɗarsa. Wai me yasa baka jin magana abbanka ne? Kai fa ba yaro bane yanzu. Shekarunka 29. Haba Jamal. Ya limshe ido yana mai jan ƙaramin tsaki. Wai mun me yasa kuke son shigar min rayuwa ne? Menene laifi a ciki just because I spend the night with my friends? Na dawo ƙasar nan yau 3 days kenan. Menene a ciki dan na kwana gidan Ashir? Dad ma dai. Tattara numfashinsa, is okay. Kar ka zagar min miji. Tafi ka bani wuri. Tunda na kula har yanzu baka canza ba. Ta juya ta yi hanya da mijinta ya bi. Harara kawai ya danƙara wa ƙannansa. Nan duk suka bar falon. Ya koma ya zube akan kujera yana mai jan tsaki. Duk duniya baya son ɓacin ran mom ɗinsa. Dad kuwa ya gama kular da shi tunda har ya mare shi a gaban ƙannansa da ke shakkarsa. Sai da ya shafe mintuna wajen 5 a nan. Ganin mom bata da niyyar fitowa, ballantana ya bata haƙuri, ya sa ya miƙe ya ɗakinsa. Bayan magariba ne Khadija tana zaune akan tabarma ta yi shiru, sa'ilin da mama ta dire kwanon abinci a gabanta. Gashi nan ki ci. Da nan fasa. Mama, wai ina Kairat ne? Kin san ba zan ci babu ita ba, tunda babu bai dawo ba. Murmushi mama tai, ta dubi Kairat wadda fitowarta kenan daga ban ɗaki. Jin taku ya sa a baiwa irin ta Khadija ta gane lallai tafiyar ‘yar uwarta ce. Hakan ya sa ta dubi gefen da take jiyo takun nata da azamarta. Kairat, ki taho mu ci abinci. Kairat ta murmushi tana ƙarasowa gami da zama a gefenta. Gani ‘yar uwa, kin huce kenan? Ta lalubo hannunta ta kama. Ke ma kin san ba zan iya ɗaukar lokaci ina fushi da ke ba ƙanwata. Matso mu ci abinci. Ki yi haƙuri, laifina ne. Ya wuce yayata. Mama ta juya ta shiga ɗaki zuciyarta cike da jin ƙaunar yaran nata mata biyu, waɗanda su kaɗai Allah ya bata. Sai babban yayansa Aminu, wanda ke karatu a can jami'ar Bayero da ke cikin garin Kano.
Mahaifinsa Alhaji Muktar Yusuf haifaffen garin Kaduna ne, mazaunin Kawo, da matarsa Hajiya Badiya wadda suke kira da Mama. Tsohon attajiri ne a baya, kafin kuma cikin ƙudurar Ubangiji ya samu karaya arziki, da yadda haka nan komai nasa ya salwanta. Duk abin da ya taɓa sai ya zamo asara a gare shi. Wasu da yawa cikin danginsa da mutanen gari waɗanda ba su san ma'anar tawakkali ba, sun danganta karaya arzikinsa da auro Badiya da ya yi, duk da mahaifanta ba a garin suke ba. Haifaffiyar garin Kano ce, yayin da wasu kuma sukan ce ai asiri ne. Badiya ta ci kuka jin wannan batu har ta gode wa Allah. Lokacin Aminu ne kaɗai a gabanta tana goyonsa, haka Alhaji Yusuf zai tararrashinta, ya yi mata nuni da cewar shi bai taɓa danganta ta da wannan hali da yake ciki ba. Ta toshe kunnuwanta daga dukkanin abin da za ta ji daga bakin mutane. Haka nan dai Badiya ta yi ta haƙuri, sauƙinta ma ba ta da matsala da surukanta. Haka kuma ko sun yi waya da ‘'yan uwanta ba ta sanarwa kowa halin da take ciki. A haka rayuwa ta ci gaba da tafiya har dai Yusuf ya sayar da babbar gonarsa ya ƙara zuba kaya a shagonsa. Cikin ikon Allah kuma ya ɗan farfaɗo, don ko ya zage wajen hidimta a tilar ƙanwarsa Ummul Khairu lokacin bikinta. Ita kaɗai ce suka fito ciki ɗaya, sauran ƙannan nasa kuwa duk ‘'yan uba ne. Bayan shekaru 3 da haihuwar Aminu, yana wasansa ko'ina, lokacin ne Badiya ta samu ciki. Ganin yadda take fama da azababben laulayi ya sa Gogo karɓa Aminu ya koma hannunta da zama. Cikin Badiya har ya shiga na 8 tana fama da nauyi da kumburin ƙafa, ga wani irin girma da cikin ke yi. Duk wanda ya gani cewa yake yi ‘'yan biyu ne. A lokacin ne labarin rasuwar mahaifiyarta ya riske ta. Nan ta soma naƙudar dole, ba shiri maƙwabta suka yi asibiti da ita, don a lokacin Yusuf yana kasuwa. Sai dai shi aka soma kira aka sanarwa mutuwa, yana ganin haka ya baro komai ya taho gida. Aka sanar da shi sun yi asibiti tana naƙuda. Da sauri ya bi bayansu. Ta sha wahala ƙwarai kafin ta haifo ‘'yan biyu, dukansu mata. Sai dai kuma ɗaya bata zo da rai ba, ɗaya ce ta rayu. Bayan kwana 2 da haihuwar ta hankalinta ya gaza kwanciya, ita fa a barta ta je Kano. Dole haka suka ɗunguma har su gogon zuwa can. Haka aka share makoki, Badiya tana fama da jego, a gefe guda kuma ga zafin mutuwar mahaifiyarta Kubura. A dalilin hakan ne yarinya ta ci sunan Khadijatul Kubra. Kakanta ya hana a ɓoye sunanta, ya yi umarni da a kira ta da Khadija. Haka nan ƙaunar da yake wa mahaifiyar Badiya ta koma kan Khadija. Sai bayan da ta yi 40 sannan ta koma garin Kano. Watannin Khadija 2, halin da Yusuf ke ciki ya ƙaru. Mummunar gobara ta ci shagonsa. Abin da ya fi ba mutane mamaki, yadda duk shagunan kusa da su babu abin da ya ci su. Kuka sosai a wannan karan sai da Yusuf ya ƙarshe ya tattara kayansa ya bar garin, wanda ko Badiya ba ta da masaniya, sai wasiƙa da ta tsinta ya ajiye mata. Yana mai bata haƙuri akan sanda ya dawo, da ya haƙuri ta ci gaba da riƙe kanta da Khadija da sana'ar siyar da gwanjon da take yi, da kuma riƙe mutuncin aurenta. Ranar ta sha kuka, ƙarshe ta je ta sanarwa da Goggo kasancewa ba su da tazara. Ita ma Goggon ta yi kuka, ta hana Badiya tafiya Kano kamar yadda ta yi niyya. A ƙarshe ta ce ta haɗo kayanta ta dawo nan su zauna tare. Badiya bata so hakan ba, ko dan ‘'yan uwan Yusuf da ba sa ƙaunarta. Ga Goggo bata isa ta kwaɓe su ba, ba yadda ta iya, haka nan ta haƙura ta komo. Zaman takura da tsanani, shi Badiya take yi a wannan gida tare da ‘'ya'yanta. Gashi nan dai ita ce matar babban yaron gidan na marigayi Malam Muktar. Sai dai ya zama Hamisu da Tasi'u sun riga Yusuf aure, don kuwa sai da suka haihu ɗaiɗai, sannan ya yi auren. Matar Bala ce kawai ƙarama, amma ita kanta ba ta girmama Badiya. Badiya ta kasance mace mai matuƙar haƙuri. Ta rintse idanunta ta kauda su gefe. Ba ta taɓa tanka musu akan duk wani cin kashi da za su yi gare ta. Haka nan take haƙuri, ta dukufa da sana'arta ta sayar da gwanjo, wadda ribarta bata fasa sai kayan abinci ba, dan tuni sun gama da ragowar kayan masarufinsu na can gidanta. A gidan babu wanda ke zuba mata abinci, saboda ƙyashi ma kada ita da yaranta su ci, ya sa matan suka rage Gogo aukin abincinta. Sam Gogo ba ta iya cin abincin ma, ko da yaushe idanunta ba sa rabo da zubar da ƙwalla na rashin ɗanta, wanda bata san duniya da yake ba. A wannan hali da suke ciki na ƙuncin rayuwa, Ummul Khairu ta zo daga Zaria tare da mijinta don ganin gida. Ta ci kuka sosai, jin baƙin labarin ɓatan yayanta tilo. Kwana 2 tai, sa'a da ta tashi koma ne ta nemi alfarmar Badiya ta bata ta tafi da Aminu, ko don ta rage musu wani abin. Gashi kuma har lokacin ita ɗan Allah bai bata haihuwa ba. Badiya babu ja in ja ta amince, da Gogo ne aka so a samu matsala, har sai da mijin Ummul Khairin ya sa baki sannan ta amince. Bayan watanni 4 da haihuwar Khadija ne, ta kamu da ciwon ƙyanda, suka yi ta fama da magungunan Hausa.
Rashin ingantacciyar kulawa ya sa Khadija ta kasa samun waraka, har hakan ya kai ga ta rasa ganinta. Ranar farko da Badiya ta fahimci hakan, har su ma sai da ta yi. A ranar kuwa mutanen gidan sai da suka tausaya a Khadija. Sun shiga matsanancin rayuwa. Badiya da ta ga tana neman zamewa Gwaggo nauyi, domin kuwa sana'a da take babu riba, ga rashin wadataccen abinci, ya sa ta tattara ta koma gidanta bayan ta ɗaukar Gwaggo alƙawarin za ta dinga zuwa gaishe ta kullum. Da kyar da taimako na Ubangiji suke samun abin da za su ci, har ta kai Badiya ta soma sayar da kadararta. Ita ce har da sai da kayan ciye-ciye na yara. So da ƙaunar Yusuf ne yake zaunar da ita. Ba ta so ko da wasa kishiyar uwarta da yaranta su yi mata dariya, dan ba ƙaunarsu suke yi ba. Daga ita sai 'ya'yanta wajen marigayiyar mahaifiyarsu. Ko yaushe ta dubi 'yarta Khadija, hankalinta yakan tashi, ta yi ta kuka. Ga dai 'ya kyakkyawa amma babu ido. Da a ce yau tana da kuɗaɗen da ake buƙata na aikin Khadija, da babu abin da zai hana ta fitarwa ta bayar. Khadija tana da shekara 1 a duniya lokacin mahaifinta ya waiwayi gida. Sai dai kuma tuni Gwaggo ta umarci Badiya da ta koma Kano don ta zauna ƙarƙashin kulawa iyayenta kafin dawowar mijinta. Zama a can bai yi wa Khadija daɗi ba, gaba ɗaya mahaifinta kamar ba shi ya haife ta ba. Yana gani matar Saliba tana wulaƙanta ta, baya iya cewa uffan. Dukkanin ayyukan gidan nan ita ce, babu mugunta da ba a yi mata ba, ita da ‘yarta Khadija. Ga yayanta Salihu ba kasafai yake zuwa gidan ba. Ko da ya zo, ba shi da ikon hana ta dukkanin aikatau ɗin da Liba take sanya ta. Yusuf ya sha kuka kamar idanunsa za su tsiyaye, da kyar ya samu Gwaggo ta yafe mishi. Bayan ta ji irin rayuwa mara daɗin da ya shiga, da har hatsari ya yi, sai da ya watanni sama da 5 a wajen likitan gargajiya wanda ke can wani ƙauye yana jinya, kafin karayar tasa ta warke. Duk iyaka ƙoƙarinsa na samun sana'ar kirki bai yi ba, ƙarshe sai da ya koma kamar taɓaɓɓe, da inda ya zauna a cikin ƙauyen sai ya labarta masa abin da ya same shi. Sai da kyar ya samu masauki a wajen malamin da ya taimaka ya kawo shi wajen likitan gargajiya bayan hatsarinsu. A nan ya yi ta ɗaukar karatu, dan an yi an yi ya faɗi garinsu, sai dai ya manta sunan garin. Haka malamin ya ta tofe shi da addu'o'i, yana koyar da shi karatu, har kuma da taimakon Allah ya dawo hayyacinsa. Gogo ta tausaya mai, a ƙarshe ta nuna mai rayuwa ba komai ba ce, ya koya wa kansa tawakkali, wata rana Allah zai kawo mai canji. A ƙarshe ta labarta mai da halin da iyalinsa suka shiga. Tana Aminu an saka shi a firamare, yana aji 1. Haka ma yana zuwa makarantar allo, duka a can Zaria. Jan abin da ya faru da Khadija ya sa Yusuf a matsanancin tashin hankali. Ya da na sanin tafiya ya bar iyalinsa. Ya jera istighfari ya fi so 20 bisa ga alhakin iyalinsa da ya ɗauka. Washe gari da sassafe ya bar Kaduna zuwa Kano. Ya ci kwakwa kafin Salihu yayin Badiya ya saurare shi. A ƙarshe da kansa ya je ba ƙanwarsa haƙuri. Bai san ita dama ta fi son koman ba. Haka ta tattara ta bi mijinta. Dan daga nan rayuwarsa ta canza. Sai da Yusuf ya sai da ya ƙaramar gonarsa wadda ita kaɗai ce kadarar da ta rage mai. Sai flat house ɗin da suke ciki. Wannan kogogo ta ce ko bayan ranta bata amince ya sayar ba, don haka dole ya haƙura. Aka ya buɗe ɗan ƙaramin shago a kasuwa na kayan masarufi na awo. Doye da ya so gogo ta dawo gidansa da zama taƙi. Haka nan ya haƙura ya ƙyale ta. Khadija tana samun kula iyayenta sosai har Allah ya kawo cikin Kairat. Sun taso cikin rayuwa mai daɗi da kulawar iyayensu. Khadija takan damu a yanda ba ta gani. Haka dai ta haƙura da yadda Allah ya maida ta. Mahaifinta na iyakar ƙoƙarin biya mata karatu a haka. Haka nan idan baya nan mama ta ɗora mata. Tana son Kairat ƙwarai. Aminu ma duk sanda ya zo bai sa rabuwa da ƙannensa. Har dai zuwa yanzu da Aminu ke karatu a jami'a da taimakon mijin Anti Ummu. Yayin da Kairat ke aji 3 na sakandare ta mata ta gwamnati. Khadija kuma ba ta zuwa makaranta, amma a haka idan tana tare da Kairat takan koya mata turanci kaɗan-kaɗan, wani lokacin har ma da abin da aka koya musu. Allah ya yi wa Khadija baiwar ilimi, tana da saurin ɗaukar abu. Iyayenta sukan yi mamakin yadda take da saurin fahimta, har gobe ba sa fitar da ran wata rana ‘yarsa za ta samu waraka. Duk inda suka ji taimakon da gwamnati ke yi ga ire-irenta, sukan je, amma ba su taɓa dacewa ba. Hakanan suka fawwala a Ubangiji. Allah sarki, talaka bawan Allah. A haka ‘ya'ya da yawa suke nakasa, ta dalilin iyayensu ba su da kuɗin da za su iya ɗaukar ɗawainiyar maganinsu. So tari a cikin nakasassu na talakawa, wallahi za ku ga wata cuta ce da aka gagara biyan ‘yan ƙalilan ɗin kuɗin magani a maganinta. Shi yasa yake da kyau idan Allah ya sa kana da halin da zaka ci abinci safe ranar dare, wallahi komi ƙanƙanta shi, ka ziyarci asibiti ka taimaki marasa lafiya.
Saboda wannan abin da kake ganin kai a gurinka bai isa ba, su a gurinsu ya isa ya ceci rayuwarsu. To ga dai labarin Khadija makauniya kuma rigimammiya. Ko ya zai kaya? Ku biyo ni a cikin labarin So da Buri domin jin amsoshin waɗannan tambayoyi. Mun gode muku da jimirin saurare.